Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare. A yau Asabar 19 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Najeriya ta nemi a sake nazarin yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da ƙasar Faransa. Wani abu da masu sharhi akan lamuran tsaro ke gani ya kamata Najeriya ta yi taka tsantsan.
Wannan zamanin da muke fahimtar abubuwa sosai, gwamnatin Faransa, musamman wato ambasadan su da ministan mu na tsaro, za mu haɗa kai mu zo mu rufe ɗaki mu ce muna neman wata mafita, babban kuskure.
Bayan haka za mu kawo muku rahoto akan wani haɗarin mota da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 17 a jihar Ogun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Muna kuma tafa da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka Almasi Garba ya shirya zai kuma gabatar. Za kuma mu kawo muku labaran wasanni daga Najeriya, amma yanzu dai sai a gyara zama a jihalan da duniyar ta wuni.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Akalla mutane 13 ne suka mutu a garin Beledweyne da ke tsakiyar ƙasar Somaliya yau Asabar, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya bayyana, bayan da wani ɗan ƙunar bakin wake ya tarwatsa kansa a wani gidan cin abinci da wasu shaidu suka ce yana cike makil da jami'an yankin da 'yan siyasa. Mayakan ƙungiyar Al-Shabab sun ɗauki alhakin kai harin, a cewar wani rahoto na hukumar leƙen asiri ta SITE, wacce ke saka ido kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a intanet. Ƙungiyar 'yan ta'addan, wacce ke yawan kai hare-hare kan wuraren gwamnati da farar hula, ta kai hare-haren biyu a cikin makonni 2 da suka gabata. Wasu ƙarin mutane 18 sun jikkata a harin na Beledweyne, kamar yadda gidan talabijin na ƙasar Somaliya ya bayyana a shafinsa na Twitter. Wani shaida a Beledweyne ya ce ya taimaka an kwashe waɗanda suka jikkata bayan harin na hantsi. An harba bama-bamai cikin daren jiya Asabar a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar Ukraine, inda aka samu mummunan tashin bama-baman da ke haifar da fargabar ci gaba da gwabza babban faɗan soji. Shugaban jamhuriyar Donetsk a yau Asabar ya ba da wani umarni na haɗa kan mazaje da za su iya gabatar da kansu don shiga aikin sa kai na mayaƙan yankin. An kuma haramtawa maza masu shekaru 18 zuwa 55 ficewa daga jamhuriyar mai ra'ayin Rasha da ke gabashin Ukraine. A wani labarin kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata doka a yau Asabar na janye sojoji da aka shirya don tanadin gaba da suke atisayi. Wasu manazarta sun yi nuni da cewa wannan abu ne na shekara-shekara, amma ana gudanar da shi a watan Afrilu, ba wai watan Fabrairu ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙudura aniyar mamaye Ukraine. "Na yi na'am cewa ya yanke shawarar, muna da dalili na yadda da haka," in ji Biden yayin wani jawabi daga fadar White House jiya Juma'a. Tun da farko dai rundunar sojan Rasha ta sanar da cewa yau Asabar za ta gudanar da gagarumin atisayi na dakaru masu amfani da makamin nukiliya wanda Putin da kansa zai sa ido a kai. Duk da haka, Biden ya ce bai yi imanin cewa Putin yana tunanin yin amfani da makamin nukiliya da gaske ba. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gargaɗi Rasha a taron tsaro na Munich na shekara-shekara yau Asabar cewa idan ta mamaye Ukraine, Amurka tare da ƙawayenta da abokanan hudda za su sanya takunkumin karya tattalin arziki mai tsanani da ba taɓa gani ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sandan Kanada na aiki yau Asabar don dawo da al'amura kamar yadda aka saba a babban birnin ƙasar, bayan da manyan motocin dakon kaya da masu zanga-zanga suka mamaye tsakiyar garin Ottawa sama da makonni 3 don nuna rashin amincewa da dokokin annoba. Tun a jiya Juma'a ne aka fara yunkurin gyaran, kuma an ci gaba da shi har zuwa dare. Tuni dai aka kame huɗu daga cikin ainihin masu shirya zanga-zangar, kuma an kama masu zanga-zanga sama da 100, yayin da ɗaruruwan jami'ai da suka hada da wasu akan doki suka yi layi tare da tura su a hankali daga cikin motocinsu. An samu arangama da dama jiya Juma'a, an ciro masu zanga-zangar daga cikin motocinsu, kuma wasu waɗanda suka bijire jami'an 'yan sanda sun kama su. Masu zanga-zanga sun nuna halayen cin zarafi.
Wanda ya tilasta wa 'yan sanda ɗaura ɗamara da samar da hanya mai muhimmanci da yammacin jiya, a cewar sanarwar 'yan sanda. Indiya da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya jiya Juma'a, inda ƙasashen biyu ke sa ran ƙara haɓaka kasuwancin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekaru 5. Wannan da ya shine na farko daga cikin wasu yarjejeniyoyin kasuwanci mara shinge da New Delhi ke hanzarin yi da kammalawa a wannan shekara don faɗaɗa tattalin arzikinta da annoba ta yi wa illa. Masana tattalin arziki sun ce hakan na nuni da gagarumin sauyi daga abin da ya wuce a baya, lokacin da India, wacce ta kare fannoni da dama na tattalin arzikinta da haraji mai yawa, lamarin da ya janyo jinkirin kammala yarjejeniyoyin kasuwancin mara shinge. An dai rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arzikin ne yayin wani taron koli ta intanet tsakanin Firayim Minista Narendra Modi da yarima mai jiran gado na UAE, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
A gaida Muhammad Baballe Hafiz da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Najeriya ta nemi a sake nazarin yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da ƙasar Faransa don ganin kowane ɓangare ya ci moriyar yarjejeniyar. Ƙwararru a fannin tsaro na gani akwai buƙatar hukumomin Najeriya su yi taka tsantsan. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Ministan tsaron Najeriya, Major General Bashir Salihu Magashi, ya ce domin cimma bukatun tsaro na ƙasashen Najeriya da Faransa, akwai buƙatar sake nazari don sabunta yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. General Magashi na bayyana hakan ne yayin da jakadiyar Faransa a Najeriya, Ambasada Emanuela Blattman, ta ziyarce shi a ma'aikatar tsaron ƙasar. Ministan tsaron ya ce Najeriya da Faransa a ƙawayen juna ne da ke da muradi ga juna, da kuma ake da buƙatar sake jijjige waɗannan muradai don ganin alfanun su a zahiri. A saboda haka ya yi fatan samun sabbin matakai irin na dabarun tattaro mahimman bayanan sirri ta hanyar amfani da fasahar zamani, da hakan zai marawa ƙoƙarin da rundunar sojojin Najeriya ke yi wajen kare ƙasar nan. Kana yanayin Faransa da ta baiwa Najeriya damar samun cin moriyar fasahar zamani irin na ƙera kayan aikin sojoji a cikin gida. Jakadiyar Faransa a Najeriya dai ta nemi tattaunawar keke da keke kan ainihin irin tallafin fasahar da Najeriya ke muradi, inda kuma ta ba da tabbacin marawa Najeriya baya don kawo ƙarshen fashin teku a gabar tekun Gini da kuma aika-aikan ta'addancin Boko Haram a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. To sai dai kuma a ƙwararru a Najeriya irin su Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja na ganin akwai buƙatar Najeriya ta yi taka tsantsan.
Wannan zamanin da muke fahimtar abubuwa sosai, gwamnatin Faransa, musamman wato da ambasadan su da ministan mu na tsaro, za mu haɗa kai mu zo mu rufe ɗaki mu ce muna neman wata mafita, babban kuskure. Kuma na son jawo hankalin gwamnatin Najeriya. Shin Mali ba 'yar uwanmu ba ce? Sun shiga wannan turkaniya tsakaninsu da Faransa, har Mali tana ce musu su fice daga ƙasar. Sojoji ne fa da su da yawa a ƙasar Mali. Idan a dabarance muke wannan tsari na yanzu magana da Faransa, to mu san a dabarance muke yi.
Wannan ziyara da jakadiyar Faransa a Najeriya ke kaiwa ministan tsaron Najeriya dai na zuwa ne a daidai lokacin da Faransa ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a hannun ƙasashen da ta yi mulkin mallaka a yankin Sahel. Ambasada Suleiman Dahiru, ƙwararre kan sha'anin diflomasiyya.
Yanzu Faransa, kamar yadda suke abubuwa suke faruwa da Gini da Mali da Burkina Faso, abubuwa ne da suka dagule wa Faransa. Dangantaka ya riga ya ɓaci, kuma an ka tuna kwanaki ta Mali ta ce ta yanke dangantakan diplomasiya da Faransa. Faransa koyaushe suna so a dama da su. To yanzu ƙasashen da su suka raina suna juya musu baya. Za su so su yi kusa da Najeriya, tun da Najeriya ita ce muhimmiyar ƙasa a wannan shiya ɗin.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin tasirin wannan ganawa. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Madalla, a gaida Hassan Maina Kaina. Wani mummunan hatsarin mota ya auku a jihar Ogun da ke kudu maso yammacin Najeriya a jiya Juma'a, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 17.
A lokacin da wata tankar mai ta haddasa karan motocin bas guda biyu. Wakilin Muryar Amurka Hassan Umar Tambuwal ya aiko mana da wannan rahoton.
A jiya Juma'a aka yi wani mummunan haɗarin mota a kusa da gadar Asari akan tagwayen hanyoyin Legas zuwa Ibadan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17. Corps Commander Ahmed Umar Yaldu shine kwamandan hukumar kiyaye haɗura a jihar Ogun.
Wato abin da ya faru, aro hannu ne tanka ta yi, wanda ya sa suka zo suka yi gamo a taho mu gama da wata bus ma wadda ke kai a kan hannunta. Kuma sai aka samu matsala, abin ya zo da aka yi wuta ta tashi, har mutan da ke cikin bus din suka ƙone, mutum 17.
Bayan waɗannan mutane 17, mutum nawa na ji rauni a cikin wannan mota?
Ba za a ce an samu rauni ba, sai dai a ce kai mutum guda ya je haka ba, shine a tsari direban da yake da tanka din, direban tanka din ba mu ma gan shi ba, ya tsiri ya gudu. So ko ya samu rauni ko bai samu rauni ba sani ba, ya dai gudu saboda ya san illar abin da ya aikata.
A wani wuri ne wannan lamari ya faru?
Wannan abu ya faru a kusa da Isara Bridge a Ogere a Ogun State, hanyar Lagos Ibadan Express.
To wannan tanka daga ina take zuwa, kuma ita ma wannan bus daga ina ta fito?
Bus ɗin ta fito daga Ibadan ne zuwa Lagos. So tankin shi kuma ya yi aron hannu, ya bi hannun da ba nashi ba, shi ma ana cewa nufin shi zai je Ibadan ne, amma sai ya yi aron hannu ya bi layin da ba nashi ba. Kaga sai ya bi hanyar kenan da ya taso Ibadan Lagos maimakon ya bi Lagos Ibadan.
Rahotanni sun nuna cewa mutane sun ƙone kurmus, ba za a iya gane kamanninsu ba.
Eh, wanda kawai za a iya ganewa dai ban gane mace biyu da namiji ɗaya. To eh, wannan namiji ne shi, babu wani a ce wannan wani ba za a iya gane ta wannan namiji, wannan kuma mace. Gawaki guda uku ne kawai muka iya ganewa irin haka, sauran gaskiya duk ba gani. Amma kuma akwai wani abu wanda muke amfani da shi a wani kwamfani dai interstate ne, wato tafiya daga jiha zuwa jiha za a yi, akwai wani kwamfani da muke badawa ana cewa a gareji, wato tashoshin mota, shine cewa mutum, wato abin da muke kira passenger manifest, wanda passenger zai rubuta sunan shi da lamba ce da lambar wani nashi da za a iya kira in case of wani an samu wani aka kira haka, suna da gaya musu ga abin da ya faru.
Ana iya cewa wannan mummunan haɗari shine na farko a wannan shekara ta 2022.
To a hakikanin gaskiya wannan shine hatsari mummuna na farko da ya faru a Ogun State wannan shekara. Kai ba ma wannan shekara ba, har shekara ta 2021 da ta gabata kenan, ba mu samu hatsari guda ɗaya da ya kashe mutane da yawa ba a lokacin da ya kamar wannan, kai har zuwa na shekara ta 2020, kai tun zuwa na August shekara zan iya shekara ta da ashirin ba a samu guda hatsari ba guda da ya kashe yawa.
Corps Commander Ahmed Umar Yaldu, shugaban hukumar kiyaye haɗura ta jihar Ogun. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirin amsoshin tambayoyinku.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji amsoshin Mai Nasara Nasara Funtuwa, wanda ya yi tambayoyi kamar haka. Ko yaya gurɓatacciyar iska take? Na ji masana sun yi hasashen cewa gurɓatacciyar iskar za ta nika har sau 30 nan da shekarar 2030. Shin menene illar gurɓatacciyar iskar ga bil'adama? To idan Malam Mai Nasara Nasara Funtuwa na saurare, ga amsar da wakilinmu a Adamawa Salisu Muhammad Garba ya samo maka daga Farfeso Sadiq Futai na sashen ilimin geografiya a Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawan Najeriya, wanda ya yi bayani ma Salisun kamar haka.
Kana magana ne da Professor Sadiq nan Geography Department a MAUTECH a Yola. Da na fahimce shi, tambayoyinsa kashi biyu ne. Na farko, yana so ya sani yawan gurbataccen iskan da ake fitarwa a yanzu a duniya gabaki ɗaya. Sannan na biyu kuma ya ce, to menene illan wannan iskan a wajen bil adama? To wayannan ina ji su guda biyun nan ne abin da na fahimci daga cikin tambayoyin da ya yi. To zan so in fara da na farkon. Na farkon, masu ilimin suka ce yawan gurbataccen iskan da ake fitarwa a duniya gabaki ɗaya yanzu ya ɗara ton triliyan 52 duk duniya gabaki ɗaya. So sabida haka idan ka duba, abu ne mai yawa. Saboda haka shugabannin duniya gabaki ɗaya hankalin kowa ya tashi, kuma akwai buƙata a rage idan abu ne mai yiwa.
Ina gani shine ya sa yanzu a haka ɗin bai jima ba, ko kwanaki 2 da suka wuce, aka gama wani taron duniya baki ɗaya wanda aka yi a nan Glasgow, inda aka tattauna akan yadda za a yi a rage wannan gurbataccen iskan da ake fitarwa. A ƙarshe an tsayar da matsaya ɗaya akan cewa akwai buƙata a rage wannan yawan iskan da ake fitarwa ɗin nan. So ƙasashen duniya gabaki ɗaya kowa ya ba da bati daidai yadda zai iya rage. Wasu sun ba da shi nan da shekaru 20, wasu shekaru 30, wasu shekaru 50, 70 masu zuwa. Zan iya ce kamar mu a Najeriya, na ji jawabin da shugaban mu ya yi a wannan taron. Ya ba da basi a kan cewa a Najeriya za su yi ƙoƙari su ga sun rage wannan yawan fidda iskan nan nan da shekara 2030, kusan shekaru 20 da wani abu daga yau kenan. Kuma ya ja shi haka din ne saboda ganin yawan kuɗaɗen da za a buƙata a cimma wannan matsaya din. Kusan na ji shi yana ce akalla za a buƙaci kuɗi kusan triliyan 100 kamin a cimma wannan matsaya na rage wannan yawan fitar da gurbataccen iska a Najeriya. So ire-ire ƙasashe kamar wannan ɗin kowa ya faɗi nashi. To amma ba nan ne matsalan ba, inda matsalan yake shine lalle ƙasashe masu tasowa su suke da weak abin nan duniya, ba su shirya wani ko wani abu dai na iya samun sauƙi daga cikin wannan abubuwan da yake faruwa nan ba. Dan ka duba tattalin arzikin su ba wai ƙarfi da shi ba. To duk dai a wannan jawabin su da na ji, su ma sun raising wannan damuwa ɗaya. To a can dai na ji har ila yau manyan ƙasashen duniya, wato developed nations kenan, sun yi alkawari akan cewa za su na ringa kara kuɗaɗen da suke taimakawa ƙasashe masu tasowa a kowane shekara, inda suka tsaye da matsayi ɗaya, kowane shekara za su taimaka da kuɗi triliyan 100. So duk su samu wannan ƙasashe masu tasowa su samu su cima wannan buri ɗin. To fatan da muke a wannan lokacin shine Allah ya sa a cima buri abu. So menene ya sa za a so a rage iskan da ake fitarwa? Lalle iskan da ake fitarwa, gurbataccen iska, iska ne wanda yake faruwa sanadiyan irin mu'amalan da muke yi, musamman ta hanyar kamfani da sauran waɗansu hanyoyin da ake bi wanda yake amfani da irin ko kaman mai wanda ake samun ta daga ko kaman carbon. To idan ana yawan amfani da su, su suke fidda wannan gurbataccen iska wanda yake haddasa wannan matsala a duniya mu gabaki ɗaya. So illan shine yana haifar da illoli da yawa. So idan na haka zai kai mu ga tambayan shi na biyu kenan, shi wannan mai tambayan. Menene illansa ga bil adama? Illan na farkon fari da wannan gurbataccen iska ɗin nan shine ke haddasa abin da muke faɗa dumaman yanayi. Wato global warming kenan. A nan za ka samu temperature na duniya, yanayin zafi sai ya karu. Idan ya karu kuma a yanzu haka din yanayin temperature din mai yiwuwa a wasu wurare daidai ne a gurin su wanda yanayin su zai iya accommodating wannan temperature da yake, amma in ya fara hauhawa yana karuwa, to zai iya kawo wasu changes wa'anda ba zai sake zamanto wayannan wuraren su yi accommodating din shi ba. To farkon fari da abin da wannan abun zai haddasa shine canjin yanayi. Canjin yanayi kuma yana iya faruwa daban-daban bisa ga yadda wani waje yadda yake. Misali, idan waɗansu wurare ne wayanda dama ruwan ma ana ƙarancin sa, ruwan sama ana ƙarancin sa, ba isasshe yake musu ba. To sai ka gani sanadiyan wannan canjin yanayi sai ya sake koma kasa, inda ma ba zai sake isa ko da ma waɗansu tsiri wanda ake nomawa da ba zai sake isa ba. So idan tafiya ya tafiya an baya hankali ba, wannan wuraren sai ya mai da su su zama suna cikin hamada. To sannan waɗansu wuraren da kuma misali dama ruwan nasu yana kaman kawo irin kaman flooding saboda dumaman yana ambaliya, sai ka gan kuma yayi yawa. Idan yayi yawa kuma zai iya haddasa irin kaman asarar rayuka da dukiyoyi, musamman wuraren da suke zama nan gaban kogi da sauransu. Ina so ka sani akan cewa da sauran masu jin mu a wannan lokaci, mafi yawan manya-manyan biranen duniya suna nan a bakin kogi ne. So idan aka samu wannan ambaliya ɗin, to su ne zai fara cinyawa da fari. Sannan kuma idan ya yi yawa ya tsanani, to sai ya shiga saura waɗansu wurare wanda suna ɗan nisa. In ka duba abin din documentation da kuma report daga wurin media da sauransu, yanayin wannan damina biyu da suka wuce nan, za ka gani mafi yawa an samu ambaliyar ba na kaɗan ba. Kuma duk wannan abun yana tattare da wannan canjin yanayi wanda wancan gurbataccen iskan da ake fitarwa yana iya haddasawa. Sannan idan muka dawo ga lafiya bil'adama, wanda inda ya fi so ya sani kenan shine Wannan zafi ɗin nan wanda yake karuwa, ainihin jikin mutum yana da wani certain percentage na temperature, na zafi wanda zai iya rayuwa da shi. Amma idan ko ya yi kasa da wannan percentage ko ya yi sama da shi, to yana iya haddasa wani matsala ga lafiyar ɗan adam. Musamman idan temperature ya karu ne kamar yadda yake faruwa a yanzu sanadiyar wannan gurbataccen iska ɗin nan, to zai kai wani level da cewa jikin mutum baya iya ya sake riƙe irin zafin da ya kamata a riƙe shi. So zai haddasa wasu cututtuka da babu shi dama sabida an samu canjin yanayi na body temperature. Sannan kuma yawan iska din yana destroying wani abu ne a sararin samaniya wanda ake ce masa ozone layer. Wannan ozone layer ɗin nan wani iska ne, gas ne shi ma, wanda Allah ne ya yi shi saboda ya kawo mana kariya ga mu halittu na bayan kasa. Aikin shi wannan ozone layer din shine ya tare waɗansu ɓangare daga cikin hasken rana wanda yakan iya zuwa kan bisa doron kasa. So yawan wannan ɓangaren rana din idan yayi yawa a bayan doron kasa, yana iya haddasa wani ciwo da skin cancer. To shi ainihin wannan gas ɗin nan idan ya je ya sadu da wancan ozone layer a sararin samaniya, yana iya ya rage shi ne shi sosai, ya zamanto hasken ranar zuwan shi kuma sai ya yi yawa. Dama wancan shi yake tare shi, yanzu kuma ya dawo wancan abin da yake tare shi ko ya ragu ko ya kare a waɗansu wurare. To sai ya zamanto yawan ranar can ɓangare daga cikin ranar da yake zuwa ɗin nan wanda zai iya haddasa wannan problem na skin cancer din. Idan aka samu skin cancer, zai iya zamanto kaman illa ne ga wani ɓangare daga cikin sassan jikin mutum wanda ake ce hemoglobin, wato blood cells. Wannan aikin hemoglobin ɗin nan yana ɗaya daga cikin ɓangare na cikin hanyar jini ko wani ɓangare jini wanda yake iya ya tare ko kaman yawan irin cututtuka da yake iya shiga jikin bil'adama ko ta wurin cin abinci ko ta wurin shakan wani iska haka. To yawan wannan abin nan ɗin nan, wannan ɓangaren jini ɗin nan shi yake iya yaki da wannan cututtuka har ma dan adam ba zai ji shi a jikinsa ko ya kawo masa wani lahani ba. So idan ya kasance wannan hemoglobin din ya zama destroyed, to zai zamanto kamar mutum ne is half dead, ba zai sake responding to waɗansu kamar stimuli ba. Kamar mutum ka zo ka taba jikin mutum haka, ba zai ma ji ka taba shi ba ma. So sai ya zamanto cututtuka waɗanda kanana dama suna iya su yaki da wannan blood cells ɗin nan, sai su kasance an yi destroying ko an yake su, ba ka ji ba ma. Sai zamanto ɗan kaɗan daga cikin su yanzu sai ya kawo maka illa, ya kawo maka rashin lafiya. To zai zamanto kamar mutum yana raye kuma kusan mutuwa ne yake. To yana da illa sosai ga lafiyar ɗan adam. To shi yasa duk hankalin duniya ya tashi a yanzu a gani ya za a yi a rage wannan iska, gurɓatacce iskan da muke fitarwa ne. Mu muke fitarwa, saboda wannan iska ba wai daga wani waje yake zuwa ba, ayyukanmu ne na yau da gobe, musamman wannan factories, wurin harkokin abin da ɗin ƙasashen duniya wanda suka riga suka manyan suka girma, su suke da yawan wannan fidda iska din. Su ma sun sani saboda suna so su gina economy ɗinsu. Akwai wani mujallar da na karanta wanda yake nuna mini akan cewa akwai ƙasashe guda uku wanda ake ce musu the highly industrialized nation, wato ƙasashen duniya wanda suka fi yawan kamfuna a duniya, wanda suke kira kansu the Netherlands. Wannan ƙasashe guda uku ne, kamar akwai Holland, akwai Norway da saura ɗayan wani kasa wanda na manta. Su suka taru suka haɗa kansu suka mai da su kansu the Netherlands. Su ne mafi yawan ƙasashen duniya wanda suke da yawan kamfuna a duniya. So aka ce wannan gurɓatacce iskan da wayannan ƙasashe guda uku da suke kira kansu the Netherlands ɗin nan, yawan iskan da suke fitarwa ya fi yawan iskan da ƙasashen Afirka masu tasowa 53, yawan Afirka ƙasashe 53 da wato countries guda 53. Wannan state guda uku a ƙasashen Turawa wayanda suke kira kansu the Netherlands, the highly industrialized nations of the world, abinda suke fitarwa a shekara ɗaya ya fi abin da ƙasashen Afirka gabaki ɗaya put together su 53 nan suke fitarwa. To ka gani, to ina gani dai akwai ƙalubale a gaban ƙasashen duniyan gabaki ɗaya inda za su sai da matsayi ɗaya har su yadda akan cewa mu rage wannan abu, saboda wayancan su zai wuya a ce lokaci ɗaya su rage abin da suke saboda don a rage yawan gurbataccen iskan da yake fita. Amma abu ne mai yiwuwa idan aka sai da matsayi da an yadda kuma za a yi shi, za a iya yi shi. Amma ina gani wannan shine babban ƙalubale a gaban ƙasashen duniya, sai da matsayi da har a cimma buri.
Abin da aka tattauna a wannan mitin da aka kare, wato COP26, wanda aka yi a Glasgow, aka kare shi wannan kwanaki 2 ko 3 da suka wuce.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin amsoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin Farfesa Sadiq Futaye na Jami'ar Modibbo Adama da ke Adamawan Najeriya da wakilinmu a shiyar Adamawa Salisu Muhammad Garba da wanda ya haɗa shirin Haile Haile da kuma injiniyanmu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa Allah kai mu makon goben lafiya.
Madalla a gaida Ibrahim Ka Almasi Garba, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
An dakatar da wata 'yar tseren Najeriya Blessing Okagbare har na tsawon shekaru 10 sakamakon samun ta da laifin amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari a gabanin soma wasannin motsa jiki na Olympics na birnin Tokyo na ƙasar Japan. Okagbare, wadda ta taɓa lashe lambar azurfa a wasannin Olympics na duniya a shekara ta 2008, an dakatar da ita ne a watan Yunin shekarar da ta gabata a yayin da take ƙoƙarin fafata matakin kusa da na ƙarshe na tseren mita 100 na gasar wasannin Olympics, bayan da binciken da aka yi mata a watan Yuni tun a Najeriya ya nuna cewa tana amfani da ƙwayoyi. An yanke mata hukuncin dakatarwa na tsawon shekaru 5 bisa laifin amfani da ƙwayoyin, kana kuma aka ribanya hukuncin zuwa shekaru 10 saboda kin ba da haɗin kai a lokacin bincike. A yayin da kafafen sada zumunta na yanar gizo suka ci gaba da nuna rayuwar wani tsohon ɗan wasan ƙwallon kafar Najeriya Kingsley Obiekwu, kyaftin ɗin ƙasar Ahmed Musa ya taimaka masa da kyautar kuɗi har naira miliyan 2. Obiekwu, wanda ya taɓa wakiltar Najeriya a tawagar 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar da suka lashe lambar zinari a gasar wasannin Olympics na Atlanta a shekara ta 1996, ya shiga wani mawuyacin halin rayuwa wanda ya kai shi ga tuka motar tasi don neman abin sakawa a baka. Yaɗuwar labarin ne ya ja hankalin Ahmed Musa, wanda nan take ya neme shi ya kuma aike masa da tallafin kuɗin ta asusun banki. Obiekwu ya tabbatar da haka, inda ya bayyana jin daɗi da farin cikin sa akan kulawar da ya samu da tallafi daga Ahmed Musa da ma ɗaukacin 'yan Najeriya da suka nuna damuwa akan halin da ya tsinci kansa a ciki. A Ingila kuma, ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea ta sami nasarar doke Crystal Palace da ci 1-0 a wasan Premier ta wannan makon, lamarin da ya sa ta ci gaba da kasancewa ta uku a teburin gasar da maki 50. Zakarun na nahiyar Turai da kuma ta lashe kofin kungiyoyi na duniya a kwanan nan tana da tazarar maki 13 tsakaninta da Manchester City da ke saman teburin gasar, duk da yake dai akwai bambancin wasa ɗaya tsakaninsu da Chelsea ɗin bata buga ba. A sauran wasannin gasar da aka fafata a yau, Arsenal ta ci gaba da samun nasara, inda a yau ta doke Brentford da ci 2-1. Liverpool ma ta yi galaba akan Norwich City da ci 3-1. Southampton ta doke Everton da ci 2-0, yayin da Aston Villa ta sha kashi a cikin gidanta daga hannun Watford da ci 1-0. Ana ci gaba da samun takaddamar shugabancin 'yan wasan ƙungiyar Manchester United ta Ingila tsakanin Harry Maguire da Cristiano Ronaldo. Wata mujallar wasanni ta Mirror ta ruwaito mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ralf Rangnick yana tabbatar da aukuwar lamarin, inda yake bayyana shi a matsayin rashin dattako. Rangnick ya ce ba wannan ne ya dame shi ba, don haka ne ma ya sa bai taɓa zancen shugabancin 'yan wasa da kowa ba a ƙungiyar. To sai dai ya jaddada cewa Maguire shine kaftin ɗin ƙungiyar kuma shine zai ci gaba da riƙe mukamin a halin yanzu. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
Akalla mutane 13 ne suka mutu a garin Beledweyne da ke tsakiyar ƙasar Somaliya yau Asabar, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya bayyana, bayan da wani ɗan ƙunar bakin wake ya tarwatsa kansa a wani gidan cin abinci da wasu shaidu suka ce yana cike makil da jami'an yankin da 'yan siyasa. Mayakan ƙungiyar Al-Shabab sun ɗauki alhakin kai harin, a cewar wani rahoto na hukumar leƙen asiri ta SITE, wacce ke saka ido kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a intanet. Ƙungiyar 'yan ta'addan, wacce ke yawan kai har-har kan wuraren gwamnati da farar hula, ta kai har-haren biyu a cikin makonni 2 da suka gabata.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu. Za ku ji abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Hailu Haile wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.